Kin san har abada naka sai naka.
Hakika.
Bare shi yake da daɗin zama. Ba har abada ba zan manta da ku batun da ko jinin mu ne.
Haka ne.
Saboda haka akwai abin da ya taso na ce za mu tattauna da ke mai shawara.
To alhamdulillah.
Aure nake so zan yi.
Shi dai Usman yana son wannan yarinya. Ita ma kuma tana son sa.
Ai rabansa ma ba a nan yake ba.
Ya zaki faɗi wannan kalamu mara daɗi kuma a gabana?
Ko ƙaƙani na faɗi kalamai mara daɗi yayi ike?
To ai ni wai gaskiya na faɗa.
Ai ni ma gaskiya ce.
To ba shi yasa suke shan wahala ba, ba sana'a.
Ai ko za
Mutum ya tafi ije i zauna a zurar, ba sana'a ba aikin fari sai yawo da sikirif, dole a sha wahala.
Na ƙarya ne.
In wancan ya wuce ga lissafin YouTube, ka je kai ba kai ka ba mutum jari ba. Kullum ba ku da aiki sai ku je ku zauna ku sai data. Baka je ka sai kawaidi ko ahalari ko Qur'ani ka karanta ba, ko da ka sai izufi biyu wai sai ka gani wallahi wannan YouTube ɗinsa ya ja baya, wannan ya gaba. To in ya gaba in ya ja baya ina ruwanka?
Dukkanin wani bincike da zan yi da zai tabbatar min da shi mutumin kirki ne ko rashin sa, dukkanin na gama yi. A ƙarshe ma abin da ni na yanke wa kaina, na dakatar da wannan magana auren.
Gaskiya ne wannan, tunda ni kaina ya nuna min kuma na gani, har waje na je dinga mara mutunci.
To ai gaskiya gaya ma da gaskiya akwai.
Ta rufin baki.
To kin yi musu bayani duk wasu abubuwa da za a faɗa na alkhairi a kaina kin gama?
Na faɗa.
Allah ya miki albarka.
Na faɗa.
Na gode. Ni mutane abin da yasa suke gani na wani lokacin kamar haka haka. Ban iya munafurci ba, ban iya bakin ciki ba.
Ƙwarai da gaske.
Shine abin da yasa zaki ga mutane suna ganin ni wani lokacin ban musu ba.
A banza.
Ku je ku cincirundu a ofis ɗin mutum kuna jira.
Man kare. Yawwa.
A kawo muku taliya.